Na akwai mutumin da a kullum sai ya yi sauka bakwai, sai ya sauke Alƙur'ani sau bakwai, sannan kuma yakan yi darasu fiye da sauka 10, kuma yana nan a yanzu yana yi ba tare da ya daina ba. Ka je gashi nan a Bagadawa wajen kusa wajen hanyar Dawanau ɗin nan, yana nan a raye, kullum zai yi sauka bakwai kuma ya kuma wannan saukar kai in ka san Alƙur'ani, idan kana kusa da shi yake karatu, kowane harafi da baki zaka ji fitarsa da kunnanka zaka ji. Ba haɗe bakin ake ba, wai yin sa ake face-face ba, ana yi in dai ka san Qur'ani ka ji ana karanta, ka san a inda kake, a inda ake, kuma ka san me ake karantawa. To irin wannan ajaib.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tare da dukkan girmamawa, akarmakallahu, wannan maganar da ka faɗa wallahi tallahi ba gaskiya ba ne ba. Saboda wallahi bawan Allah da kake magana a kansa, wato Buna Tsalha, babban malamin tsangayar da ke Bagadawa, ni malamina ne. Kuma ba ni kaɗai ba, a TikTok ɗin da kake gani ire-iren mu suna nan da yawa waɗanda sun san wannan malamin, suna da alaƙa da shi, ko kuma ma ɗalibansa ne, sun yi karatu a gaban shi. Malam, ku ji tsoron Allah, don girman Allah ku daina yin ƙarya. Addinin Musulunci bai da buƙatan wai sai an yi ƙarya don a fito da haskensa. Bai da buƙatan wannan, don Allah. Wallahi tallahi ƙarya ne. Ni almajirin wannan tsangayar ne, kuma ni almajirin Buna Tsalha ne. Na zauna a wannan wajen, duk duniya ba wanda zai zo ya gaya mun cewa wai ga wai yanda Buna Tsalha ke karatunsa, Buna na Bagadawa. Saboda na zauna a gabansa, wallahi tallahi baya sauke Ƙur'ani ko sau ɗaya a rana, balle wai sau bakwai. Sannan kuma wai yana darasu wai aƙalla sauka 10. Wallahi tallahi wannan ma ƙarya ne. Ban ce kwata-kwata baya sauke Ƙur'ani a rana ba, ta yiwu wani lokacin ya sauke, amma wallahi ba kullum ba ne ba. Saboda ni almajirinsa ne, na zauna gabansa gaba da baya sarai, na san me ke faruwa. Tabbas malami ne, hadimin Alƙur'ani ne, kuma bai da aikin da ya wuce karatu. Amma abin da ka faɗa malam ƙarya ne wallahi. Mu za mu gaya maka ya Buna yake karatunsa, amma ba kai za ka zo ka gaya mana ba. Amma Buna bai da buƙatan sai ka yi masa ƙarya don ka nuna shi wani ne. Addinin Musulunci kamar yadda shi ma bai buƙatan sai an yi ƙarya don a nuna wani haskensa. Addinin Musulunci haske ne fayau, haka yake kamar rana ƙarfe 12, baya buƙatan ƙarerayi irin waɗannan, don girman Allah. Saboda haka Allah ya rufa asiri, Allah ya kiyaye. Maganar da ka faɗa ta gaba, ka ce wai ga wani malami a Guru yana sauke Ƙur'ani wai a minti 2. Kai malam, don Allah wai ko kunya ba kwa ji irin wannan ƙarya haka malam? Duk yawan Ƙur'anin nan.
Sannan kada ka da nisa, ni na zauna da mutumin da yakan sauke Qur'ani ma ƙasa da minti 2. Yana nan a raye mutumin, yakan sauke Qur'ani ƙasa da minti 2. Har yanzu yana raye a nan a garin Guru. Suna
Yana sauke Ƙur'ani wai a minti 2. Kai malam, don Allah wai ko kunya ba kwa ji irin wannan ƙarya haka malam? Duk yawan Ƙur'anin nan, aya wajen 6,000 a minti 2, wallahi haba malam, muna da hankali don Allah. Ku ɗan riƙa faɗin yanda hankali zai ɗauka mana. Shari'ar Musulunci da Allah ya saukar da ita tana tafiya tare da hankali, in dai hankalin ƙalau yake. Ta yaya hankalinmu zai karɓi wannan magana taka? To mun ji, ba mu ce ƙarya kake ba, tunda ka san shi, ka kusa da ma makarantar ku yake. Don Allah, tun da gashi kana da waya har kana yin bidiyo, me zai hana, tunda mas'ala ce ta taimakon addini, Ka tashi ka je ka samu lokaci ka kafa masa kamera ya mana sauka ɗaya, minti 2. Ya mana sauka ɗaya, sai ka nuna mana mu gani, mu tabbatar da cewa gaskiya ne. ‘Yan renin hankali, maƙaryatan banza kawai. Kuna gina addininku akan ƙarya. Allah ya shirye ku.